Malam, ina da tambaya. Wata ƙanwata ce ta ce take fitar da iska daga gabanta tun daga lokacin da ta fara al'ada. Gashi yanzu har ta yi aure, ta shasha magungunan sanyi daban-daban, har yanzu dai ba a samu sauƙi ba. Shi ne ke tambayar malam wace shawara za a bata.
Ta bismillah rahman rahim, salatu wassalam ala nabiyil karim. A yar uwa, wannan al'amari ne wanda yake mai wahalan gaske, wanda yake al'umma malamai manya-manya sun yi ta kai kawo a kai. Amma da ƙarshe muka ɗauki mazhabanmu ta Malikiya, za mu samu cewa wato su suna gani kaman al'alamatul Imam Ad-Dardir, wanda yake shi ba Maliki ne, yana cewa duk wani iska da za ta fito a gaban mutum, ko kuma iska da za ta fito wanda yake saba da aka saba, wadda ta fito ba a wajen da aka saba fitowar da ita ba, kamar duburan mutum iska ta fito ta wurin, ka fahimta ko kuma bawali ya fito ta zakarin mutum ko farjin mace. To duk abin da yake ba wannan ba ne, a ce iska ta fito ta baki, yanzu iska da muke fita a baki ai ba ta da wani laifi. To haka iska in za ta fito ta azzakar mutum ko ta farjin mace, shi ma ba wani laifi a kai. Haka nan kuma da mutum zai fitsari ta duransa, fitsari ne a ce ba fitsari ne, fitsari ba al'ada ba fitowa ta wurin. To saboda haka a wurin su shi wannan ba laifi ba ne ba. Saboda haka shi ma a mazhabar Hanafiya, Imam Kasani ya kawo a cikin Bada'is Sana'i, ya kawo bayani akan shi ma duka wata iska da za ta fito, ko da namiji ne ko mace ne, ta gaba, wannan iskar ba laifi ba ce, kuma ba ciwa ba cuta ba ce. Asalin abin a matsayi yake, wanda yake likitoci za su iya bayani akan wannan. Idan wurin ya matsu, to in ya samu dama ya buɗe, saboda haka sai iska ta fito ta wannan wuri. Amma a mazhaban Hanabila da mazhaban Shafi'iya, su a wurin su dole ne sai mutum ya canja alwala. Su suna ganin al'ahwat, abin da ya fi karewa, mutum ya fita daga cikin kokonto. Amma dai mun muna da a musamman Malikiya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani tangaran, shine wanda ya tambaye shi yana cikin sallah sai ya ji ƙara, sai ya ji wani abu, sai ya dinga mishi kokonto kamar iska ta fita ko kuma abin nan. Ya ce to kar ka yanke sallah ka, kar kuma ka canja alwalarka har sai in ka ji iskan sautin ta ya fita ko kuma ka ji wari. To kaga wannan shi ke nuna maka dalili cewa wancan iskan da nata yake fita ba wani iska ne na rashin lafiya ba. Amma saboda a samu nutsuwa da kwanciyar hankali, yanzu zamani ya zo akwai technology, akwai likitoci gynecologist, ina ba ta shawaran ta je ta same su, su kuma a nasu ɓangaren likitanci sai su bayyana, amma addinance babu komai. Yawwa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.